الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد، وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. صدق الله العظيم.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godewa Allah da salati ga annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Yau Allah ya nuna mana wannan yammaci mai albarka, 23 ga watan Rajab, hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama shekara 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2022. Amma a wannan babban masallacin Juma'a da ke cikin wannan babban birni na Jimeta, na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, wanda reshen wannan jiha ta Adamawa ƙarƙashin babban malaminmu kuma jagoranmu Sheikh Musa Abdullahi yake jagoranta, tare da taimakawar mataimakansa na majalisar malamai mataki bayan mataki, da kuma taimakawar shugabannin gudanarwa, musamman shugaba na jiha da mataimakinsa Alhaji Magaji, da kuma mai girma daraktan agaji na wannan jiha da dukkan mataimakansa. Allah ya kaddare mu da ganin kanmu a wannan masallaci cikin farin ciki da kwanciyar hankali, saboda mun haɗa fuskoki da ‘yan uwa, mun haɗa fuskoki da malumanmu, mun haɗa fuskoki da aminanmu, mun haɗa fuskoki da shashin iyayenmu ma. To wannan ba karamar ni'ima ba ce, kuma kamar yadda shugaban kwamitinmu na wa'azin matasa na ƙasa ya faɗi, ba daga gida kai tsaye muke ba, tun daga wa'azin da aka yi a birnin Gombe na ƙasa, shugaban majalisar malamai ya tura mu muka tafi jihar Taraba, wacce makwabciya ce ga wannan jiha. Tun daga ranar Lahadi muna wurin, muka fara programs ranar Monday. Allah ya ba mu ikon gamawa jiya da daddare, kuma yau Allah ya kawo mu wannan babban birni na Yola, wato Jimeta, headquarter jihar Adamawa. To gaskiya mun yi farin ciki da shigowar mu wannan gari. Ina roƙon Allah mai girma ya ɗaukaka ya yi wa shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa da dukkan mataimakansa na majalisar gudanarwa da majalisar agaji, Allah ya ƙara muku taimako, Allah ya muku jagora. Shugabanmu na ƙasa gabaki ɗaya da ya turo mu wannan aiki kuma, da shi da mataimakansa a mataki na ƙasa, a shugabannin malamai da mataimakansa da suke taimaka masa, da shugabannin gudanarwa da suke taimaka masa, da shugabannin agaji da suke taimaka masa, duka Allah ka taimake su. Kuma kwamitin matasa ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na ƙasa Alhaji Murtala Idris Sa'id Malwa, wato ɗan malikin Kwami, Allah ka yi masa jagora. To babu shakka ya yi mana wa'azi sosai, musamman ya fi mai da hankali akan muhimmancin neman halal da kuma cin halal da kuma mu'amala da abin da yake halal. Wannan babban magana ce, ‘yan uwana musulmi. Harkar abin da mutum zai ci ko abin da mutum zai sha yana da gayar muhimmanci a cikin rayuwar mutum, domin ba yadda za ka yi ka rayu idan babu ci babu sha. Duk wanda ya rayu bai ci ba bai sha ba, to akwai wahala, kuma ba zai amfanar da kansa ba ma balle ya amfani wani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana muhimmancin yin sana'a. Shi yasa Alkur'ani mai girma, Allah da kansa ya nuna mana muhimmancin yin sana'a, domin ita sana'a ita ce hanyar da take kawo mana dukiya ta halal. Kuma sana'o'i da addinin Musulunci ya halatta su suna da yawa. Mutum yana iya zamowa attajiri ta hanyoyi har guda 11. Kowanne kuma Allah ya azurta ka da shi halal ne. Muna fata Allah ka azurta mu da halal, Allah ka taimake mu da taimakonka. To bayan wannan, ‘yan uwa musulmi, shi rai da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta, Allah mai girma a ɗaukaka yana jan kunnen ran ɗan adam cewa ya yi ƙoƙari ya tuba ya gyara. Idan ba mu tuba muka gyara ba, za mu fuskanci matsala. Yanzu mu ɗauka ga shugabanmu na wannan jiha ta Adamawa, ni na san ya koyar da ni a makaranta na School for Higher Islamic Studies, wallahi wallahi. Ya koyar da ni tafsiri na tsawon shekaru, tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, har yanayin zamansa a cikin aji lokacin da yake ba mu darasi ban manta ba. To wannan duka yau gashi Allah ya kaddari yana riƙe da wannan jiha ta Adamawa a matsayin shugaban majalisar malamai ta jiha. Gashi Allah ya kaddari ina riƙe da jihar Legas a matsayin shugaban majalisar malamai ta jiha. Sannan kuma Allah ya kaddari yana ɗaya daga cikin manya-manya a majalisar malamai, ko in ce majalisar zartaswa ta ƙasa ta wannan ƙungiya. Kuma alhamdulillah, ko shugaban majalisar malamai na ƙasa yana gode wa Allah da samun shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, domin zai ce maka babu wata jama'ar da Malam Musa zai tinkare ta bata saurare shi ba. Ya faɗi wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba a tarurrukanmu na ƙasa. Wannan na san ba alfahari ba ne, gode wa Allah yake da samunsa. To Allah muna roƙonsa da ya taimaka maka. To ɗan adam yana buƙatar ya yi wa ransa taskiya, ya duba yadda rayuwarsa take, domin kun ga rai yana da mugun haɗari. In ba shi kuma ba mutum, kuma in yana tare da mutum fitina ta samu. Sai fa kana da rai kafin a gane kai mahasadi ne ko? Sai fa kana da rai kafin a gane kai mai girman kai ne ko? Sai fa kana da rai kafin a gane kai mai yawan fushi ne. Sai fa kana da rai kafin a gane kai mai haɗama ne. Sai fa kana da rai kafin a gane kai mutumin kirki ne. Sai fa kana da rai kafin a gane kai mai haƙuri ne. Sai fa kana da rai kafin a gane kai mutumin ƙwarai ne. Sai fa kana da rai kafin a gane shi mutumin banza ne. Saboda haka rai Allah ya ba shi muhimmanci da kulawa na musamman cikin Alkur'ani. Rai shi ake kira mai annafsu. Muka dubi abubuwan da Alkur'ani ya faɗi akan rai da abubuwan da hadisi ya faɗi akan rai, Allah yana jan kunnenmu, yana jan kunnenka, yana jan kunne na. Ran nan da aka ara maka, wallahi kar ka biye masa. In ka biye wa ranka, ranka zai kai ka inda za ka yi nadama, nadamar da babu gyarawa. Shi yasa a cikin sura da ake kira Suratul Kiyama, sai Allah madaukakin sarki yake cewa la uqsimu.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه.
Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na muku rantsuwa ba game da ranar alkiyama. Ko akwai wanda yake son Sai Allah da kansa ya rantse masa kafin ya yarda akwai kiyama. Akwai a cikin mun nan? Akwai wanda yake son sai Allah ya rantse masa da kansa kafin ya yi tanadi dan kiyama? Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na yi rantsuwa da ranar alkiyama ba. Mai imani ya san akwai, don na ce akwai, inji Allah. Sannan kuma sai Allah ya ce wala uqsimu bin nafsil lawama, muhallin shahidin mu, ba sai na yi rantsuwa ba da rai allawama mai yawan zargin kansa. Wannan yana nuna kenan kowane rai zai zargi kansa, sai ran wa? Sai ran mai imani, sai ran wanda ya hango ya gyara, sai ran wanda ya tuba tun kafin ya kure masa. To yanzu kar ka bari ka zama cikin nafsul lawama. Idan ka bari ka zama cikin nafsul lawama, to al'amarinka ya ɓaci. Nafsin ɗin nan haka Allah mai girma a ɗaukaka ya kare jan hankalinmu akan nafsu, a inda yake cewa yawma ta'ti kullu nafsin
يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Ba bi ma kasabat kawai.
وتوفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
To ku duba a nan Allah ce kuma na biyu tujadilu an nafsiha, sannan na uku ya ce wato wafa kullu nafsin ma kasabat. Malamai suka ce to an yi magana akan rayuka har guda uku a nan. Shin rayukan ɗin daban-daban ne? Rai ɗin ne guda ɗaya, ita ce dai ake magana a kanta. Amma Abdullahi ɗan Abbas da ya zo fassara nafsu na farko a nan, sai ya ce shi ne asalin ruhin da ke jikin ɗan adam, allazi bihil hayat, wanda da wannan ne rayuwarsa take gudana, sai a ce yana da rai. To shine yawma tati kullu nafsin, ranar alkiyama idan ta zo kowane rai, wanda da shi ne Allah ya kaddari kake numfasawa, kake duk abin da kake, ranar da aka ce an cire shi, shikenan sunan ka gawa kuma. To wannan rai ɗin da ya baka taharikatul insaniya, motsi da kake a matsayinka na mutum, Allah ya ce to ranar alkiyama ta ce za ta zo, tujadil an nafsiha, tana jayayya, tana kare kanta daga gangan jikinka. Abdullahi ɗan Abbas ya fasara nafsu na biyu gangan jikin halitta. A nan sai yake cewa abinda nake nufi ko kuma abinda Allah ke nufi da wannan aya, ranar alkiyama idan aka zo aka tara bayi, in aka bincike ka ko aka bincike ni ko aka bincike ta ko aka binciki duk wanda aka bincika, sai aka samu kash, ayyukan na alheri ba su kai ko ina ba. Sai aka same shi da tarin ayyuka na sharri, ba abin da za a yi ayyukansa na sharrin nan su bata, ba shi da alherin da za a maye gurbin sharrin da shi a masa rangwame. Sai a ce to tun da haka ne ya cancanci shiga wuta. To a lokacin za a tattaro rai a yi masa hisabi na haƙiƙa. Ina aka tattaro rai za a yi masa hisabi na haƙiƙa, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce to kai wannan rai, me ya faru gare ka aka same ka da irin waɗannan miyagun abubuwa da ka aikata, wanda ta dalilinsa ka cancanci a jefa ka wuta? To idan aka yi wannan tambaya, Abdullahi na baya ce to sai rai wanda yake mai gudana, mai ruhi kenan, sai ya ce wa Allah, ya Allah, ba ni bane matsalar. Mala'iku su ce masa ba kai bane matsala, kai zunubi ka ce ba kai bane? Ya ce a ba ni bane, a bani dama in kare kaina. To kare kanka, waye jawo?
Sai ce ni da ka halicce ni a matsayin ruhi ya Allah, baka mun ido ba balle in gani, baka yi mun hanci ba balle in cincini wari, baka yi mun kafa ba balle in yi tafiya, baka yi mun hannu ba balle in damki komai. Da ka bar ni a raina ruhi in tsarkake ka, da babu wani zunubi da zan aikata ko ɗaya. Amma da ka halitta ni, fitinar da ka jarrabe ni da ita sai ka halitta gaɓoɓi, kai gangan jiki, a gangan jiki aka samu ido, ido ne ya ga abin da ba kyau ya sha'awa. A gangan jiki aka samu hannu, hannu ne ya rungumi abin da bai halatta ba. A gangan jiki aka samu kafa, kafa ce ta tafi inda bai halatta ba. Ya Ubangiji, ka tausaya mun, ka cire ni daga wannan gangan jikin, ka kare ni, ka azabtar da gangan jiki ba laifina ba. Kun ji yadda rai fake jayayya da ruhi da gangan jiki. Abdullahi na ba ya ce to sai a ce to an ji naka uzurin. To gangan jiki a sai duk laifin naku ne, laifin kafa ne, laifin ido ne, laifin hanci ne, laifin hannu ne, laifin kunne ne. Su ne gangan jiki ko? Sai sun wasa ce Allah ba laifinmu ba ne, ba laifinmu ba ne, Allah ka ba mu dama mu ma mu kare kanmu. Ya Ubangiji, ka gan mu nan gangan jiki da ka halitta mu da baka jefa rai ba ko motsi ba mai. Idon gangan jiki haka nan baya gani sai da rai. Ko idan mutum aka cire ransa idan suna gani. Kunnen gangan jiki baya ji sai da rai. Kafan gangan jiki baya tafiya sai da rai. Hannuwan gangan jiki ba sa iya kama komai sai da rai. Ya Ubangiji, da ka halitta mu mu gaɓoɓi, da ka bar mu baka sa mana ruhi ba, da ba mu saba maka ba. Saboda haka wanda ya jawo a saba maka shine ruhi. Allah ka kubutar da mu, ka azabtar da ruhi. Ku duba yadda gaɓoɓi suke jayayya da ruhi ranar alkiyama. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ya faɗi, sai Allah ya ce wa mala'iku ku gaya musu muna da hukunci guda ɗaya a kansu dukansu biyu. Menene hukuncin? Sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, sai Allah ya ce a gaya musu ai da ruhi da gangan jiki gaɓoɓi sifarsu kamar makaho ne da kuturu. Makaho ne ya shiga lambu, aka ce kada ya ci ko da ɗan itace guda ɗaya a wannan lambu. Saboda haka yana cikin lambu amma bai da ido. Amma shi a zuciyarsa bai karɓi umarnin ba, abin da ya hara shi ya ci kawai ba ido ne, da da ido in ya gano nan ɗan ice shi ya yi niyyarsa ya ci. Shikenan sai kuma ga wani kuturu shi ma a cikin lambu, shi ma aka ce kar ya ci ko da ɗan itace ɗaya a wannan lambu. Kuturu yana ja a ƙasa, in ya ɗaga idonsa sama sai ya hango ɗan itace, sai ya ce kawai ni abin da ya hana na cin ɗan itacen nan dan ban da kafa ne, amma tabbas da ina da kafa da na saba wannan umarnin. To makaho yana magana ko bai magana? Yana magana, yana da kunne, yana ji ko baya ji? Kuturu na magana ko bai magana? Yana da kunne ko bai da kunne? Saboda haka wannan maganar da makaho ya faɗa da wanda kuturu ya faɗa sai sun ji maganar juna. Sai kuturu ya ce wa makaho, to kai tunda kana da kafa bari in riƙa kiranka, ka bi ta nan, bi ta nan, bi ta nan, zo in hau kan wuyanka. Idan na hau kan wuyanka ka ɗaga ni, ainihin ina gani, sai in riƙa saitinka har sai mun je wajen 'ya'yan itacen nan mu tsinke mu ci kawai mu rabu da wannan umarni. Sai aka yi haka nan. Jama'a, akwai taimakawan kuturu a ciki ko babu? Akwai taimakawan makaho a ciki ko babu? To haka ruhi suke jayayya da gangan jiki ranar alkiyama. Sai Allah ya ce hukuncin ku kaman makaho da kuturu ne a lambu, don haka duk ɗan wuta ne, sai a tura jiki da ruhi wuta. Allah ka ba mu kariya. Saboda haka rai ɗin nan da kake gani yana da mugun haɗari. Amma da yawan mu ba mu san me ake nufi da rai ba, ko ba mu san hakkin rai a kanmu ba, ba mu san me ya kamata mu yi da rayuwar mu ba. Saboda haka idan zuciyar mu ta ruɗe mu, sai gangan jiki ya aikata abin da zuciya ke so. Allah kuma sai yake faɗakar da mu a nan, ya ce yawma ta'ti kullu nafsin Tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Ranar alkiyama za a biya dukkan rayuka abin da suka aikata. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce mu da komai ba. Shi yasa Allah mai girma ya ɗaukaka a cikin hadisul kudusi yake cewa ya bani adam, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamun. Allah ya ce da kansa, hadisul kudusi ne wannan, ba aya bace amma hadisi ne daga Allah. Allah ya ce mu bayi mu sani, shi fa Allah ya haramta wa kansa zalunci, kuma ya sanya zalunci tsakanin mu haramtacce, fala tazalamuna, kar mu zalunci juna. To ba dogon hadisin zan kawo ba, a ƙarshen hadisin sai annabi ya ce, Allah sai ya ce, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsa. Kun ga nafsi ya dawo Allah. Sai Allah ya ce mana, ya ku baye ku sani, ayyukan da kuka aikata ne ake kididdige muku, ake lissafa muku. Ba za a ɗauki aikin da shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa ya yi a ɗauko a bawa shugaban majalisar agaji, a wannan shugaban wato majalisar matasa ko kuma kwamitin matasa na ƙasa ba. Ba yadda za a yi, sai dai kawai a inda suka yi musharaka wajen alheri, kowa sai a bashi iya ladansa. Kai ba za a ɗauki aikin da uba ya yi a ba wa ɗansa ba, ba za a ɗauki aikin da ɗa ya yi a ba wa ubansa ba, ba za a ɗauki aikin da mata ta yi a ba wa mijinta ba, ba za a ɗauki aikin da miji ya yi a ba wa matarsa ba. A'a, kowane rai aikinsa ne zai fitar da shi, ko kuma aikinsa ne me zai halakar da shi. To shi yasa Allah ya madaukakin sarki a wannan hadisul kudusi ya ce faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya ga alheri, wanda ya samu alheri ranan bayar da sakamako, ya gode wa Allah. Me yasa zan gode wa Allah tunda aiki na ne ni na yi? Saboda Allah ne ya tura mala'iku suka yi ta rubuta alherin naka har aka zo aka gare faɗin aka biya ka. Nawa ka biya mala'iku? Kai ka biya su? Sakatarorinka ne? Bayin Allah ne. Allah ya yarda su rubuta maka kar wani abu naka ya bata. Aka kuma rubuta, sai ka zo kai nasara, ka samu alheri fiye da kurakurai, ka samu ayyuka masu kyawu fiye da ayyukan barna, ka samu aikin lada fiye da aikin zunubi. Sai aka ce to ka cancanci aljanna. To da Allah ya zama wajibi ka gode wa Allah da ya baka ikon ka yi aikin alherin, ko bai zama wajibi ba? Ya zama wajibi ka gode wa Allah da ya sanya mala'iku suka rubuta aikin nan naka aka samu rekod, ko bai zama wajibi ba? Shi yasa annabi ya ce, Allah sai ya ce faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alheri ya gode wa Allah. To wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu sabanin alheri shine mai kenan sharri, shine mai kenan tarin zunubai, shine mai kenan manyan ayyuka na laifi. Dan haka ina ya cancanta azabar Allah, to zai yi kuka da waye? Sai Allah ya ce fala yalumanna illa nafsa yawma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Shi yasa Allah ya ce fala la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Rai mai zargin kanta, kowane rai da kake gani za ta zargi kanta gobe kiyama, matukar dai bata aikata alheri ba. Amma idan mutum ya aikata alheri, yabo ma za a yi wa ransa gobe kiyama. Kuma Allah mai girma a ɗaukaka ya nuna mana cewa kiyaman nan idan ta zo fa, wani rai baya wa wani rai amfanin komai. Yau la tamliku me nafsun.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ
Idan kiyaman nan ta zo, Allah ya ce rana ce da la tamliku nafsun, sai ya ce li nafsin. To kaga wannan rayukan ba tsakanin jiki da ruhi ba ne, a'a, da raina da ran shugaban matasa ne. Raina ba ta mallaka masa komai, ran shugaban matasa ba zai mallaka mun komai ba, ba zai mun amfanin komai ba. Ran shugaban malamai na jihar Adamawa in kiyama ta zo ba zai amfanar da a kiyama fa ba zai amfanar da ran shugaban ƙungiya na Adamawa State ba. Ran shugaban gudanarwa na Adamawa idan kiyama ta zo ba zai amfanar da ran daraktan agaji na jihar Adamawa ba. Ran daraktan agaji na Adamawa idan kiyama ta zo ba zai amfanar da ran mataimakin shugaban gudanarwa na jihar Adamawa ba. In dai akwai inda za mu amfani juna to a nan duniya ne. Amma idan kiyama ta zo, ran uwa da ta haifi ɗa ma baya amfanar wa ɗan da komai. Ran ɗan da uwar ta haifa baya amfanar wa uwar da komai. Saboda me? Allah madaukakin sarki ya gaya mana ranar da rayukan nan za su yi jayayya, ranar alkiyama, wanda shine muka fara darasi da shi, la uqsimu bi yawmil qiyama. Haka ne Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana yanayin ba sauƙi, yanayin ba daɗi, yanayin babu sani babu sabo, yanayin babu taimakekeniya. Don haka ma yake cewa yau mai firrul mar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ.
Allah ya ce yau mai firrul mar'u min akhi, ranar alkiyama nan idan ta zo da aka ce rai baya amfana wa rai komai, kuma rai zai zargi kansa, mutum zai gudu ya bar ɗan uwansa, yana ganin ɗan uwansa ba ya son su haɗu. Me yake tunani? Ko ɗan uwan zai ce ai masa wani agaji ne na aikin lada? Don duk abin da zaka nemi taimako ranar alkiyama ba mai iya maka in banda Allah. Mutum yana ganin ɗan uwansa wanda in ka gani a cikin wani hali sai ka fashe da kuka a nan duniya saboda tausayawa. In rigimar kuɗi ne kana iya badawa. Dangote lokacin da ƙaninsa ya rasu a waje, sai daga yana jawabi a jarida ya ce cewa da shi da mahaifiyarsa suna tsaye suna gani kaninsa ya rasu ba yadda suka iya. Ya ce wallahi da kuɗi na sayan rai, to da in ma ba taɓa sayan ran kowa a duniya ba, to da ya siya wa kaninsa rai ya sa masa. To tun kiyama bata zo ba ma ya iya taimaka masa. To wannan shara ce ta zuwa ranar alkiyama. In Allah ya taimake shi ya yi aikin ƙwarai, Allah ya taimaki Dangote ya yi aikin ƙwarai, za ku haɗu, za ku yi farin ciki da juna ranar alkiyama. Amma idan ba ya aikin ƙwarai ba, yadda ka gan shi yana mutuwan nan baka iya yin komai ba, to ranar alkiyama ma za ku haɗu ba ka iya masa komai, baya iya maka komai wallahi. Rana ce da ya firrul mar'u min akhi, dan uwa yake guje, mutum yake guje wa dan uwansa. Ai ba ma dan uwa ba, wa ummihi, uwa tana da daraja a wajen ƴaƴan ƙwarai ko ba ta da shi? To mutum yana guje wa uwar da ta haife shi ranar alkiyama. Wanda yake da imani, idan mahaifiyar da ta mutu sai yayi kuka ya zubar da hawaye, saboda ya tuna tana masa addu'a, ya rabu da masoyiyarsa wacce ta haife shi. To ranar alkiyama wacce kake kukan ta mutu ɗin nan zaka ganta, amma zaka gudu, ba zaka saurare ta ba. Wa abi, mutum yana ganin mahaifinsa gudu zai ya bar uban, uban ma zai ga ɗan baya son ya ga inda ɗan yake. Likulli imri'in minhu yawma idhin me sha'anu yughni, kowane mutum a wannan rana al'amarin kansa ya ishe shi shi kaɗansa. Saboda wasabi batihi wa bani, haka ne ko? Sannan ko mutum yana kallon matarsa zai gudu ya bar su, ya batta. Duk yadda kake son amaryarka ko uwar gidanka ko ta biyu ko ta uku, kuma akwai fa, wallahi ranar alkiyama ba wacce zaka gani ka saurare ta. Saboda haka kun ga Allah yana gaya mana mu dubi rayukan mu wa kanmu hisabi. Shi yasa hadisi ya zo cewa hasibu anfusakum, dan an yi magana la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawama, sai aka ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. To dan haka rai babban abu ne a jikin dan adam.
Amma fa babban challenges ne yadda za mu yi mu kare kanmu daga wannan fitina ta rayuwa, sai mun yi da gaske. Abin da muka yi kuskure a wannan nasiha, Allah ka gafarta mana. Abin da muka dace kuma, Allah ka karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri. Mun saurari wannan nasiha mai faɗin albarka daga bakin shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Sheikh Malam Talhatu Abubakar Kantana. Allah ya saka da alheri, Allah ya kai lada mizani. Wanda zai zo ya mana ta'aliƙin wannan karatu a gurguje.